أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau muna Litinin, 6 ga watan Rajab, hijira 1446, wanda ya daidai da 6 ga watan 1, shekara ta 2025. Karatunmu na Bulugul Maram daga masallacin marigayi Alhaji Hamza Mai Turare, Allah ya ji kansa da rahama. Wannan shine zama na 27. Kuma idan ba za a manta ba, mun ƙarƙare babi da yake magana akan wato abubuwan da suke warware alwala. Saboda haka abubuwan da suke warware alwala: jinin haila, fitar mazi, bawali, bayan gari, da shafar al'aura ba tare da tsari ba, cin naman raƙumi. Wannan a mazahib Ahmad bin Hanbal kawai shine ya tafi akan cewar cin naman raƙumi yana warware alwala. Amma shauran mazhabobi suna ganin cin naman raƙumi kurkure baki ake nufi, ba alwala Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi ba. Domin wani ya ce ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, na sake alwala daga cin naman sa ko tumakai? Manzo Allah sai ya ce masa a'a. Sai ya ce kuma naman raƙumi ba? Sai manzo Allah ya ce masa eh. To wannan sai suke ganin cewar ba abu za a yi ba, wato kurkure baki kawai za a yi. Amma shi dai Ahmadu ibn Hanbali yana ganin cewar ai lallai lallai sai an sake alwala. So akwai saɓani akan naman raƙumi. Don haka mu ko a cikin littattafai na fiƙihu zaka ji ana cewa wala bi akali lahmil jazuri, alwala ba ta warwarewa dan an ci naman raƙumi. Yauwa, saboda haka abin da mazhabin mu suka yi riƙo da shi kenan, mazhabin Imam Malik. Sannan akwai, kamar yadda muka faɗa dangane da abin da suke warware alwala da abin da baya warwarewa, akwai shi a ɓangaren warware alwala akwai abin da ahdath ne, kai tsaye su ne suke karya alwalar. Akwai abin da kuma asbab ne, su sabubba ne na karya alwalar, ba wai su ne direct suke karya alwalar ba, a'a, suna zamowa sababi na warwarewar alwalar. Misali, daga cikin abin da yake sababi na warwarewar alwala kamar bacci. Bacci sai ya zamana ya danganta dangane da mazhabobi. Mu mazhabinmu na Imam Malik, a sha'anin bacci abin da yake lura da shi wato yanayin baccin. Shi kuma Imamu Shafi'i yana ganin a wane yanayi aka yi baccin kawai shikenan. Saboda haka shi a gurin Imamu Shafi'i, in dai bacci ba a kwance ka yi shi ba, to baya warware alwala. Mu kuma a mazhabin Imam Malik yana kallon kawai wane irin bacci kai, ba ruwansa da a kwance kai ko a zaune kai ko ma a tsaye kai, shi wane irin bacci kawai kai. Da haka a Malikiya suna da bacci dogo mai nauyi ya warware alwala.
Akwai gajere mai nauyi, shi ma ya warware alwala. Akwai dogo sassauƙa, an so a sake alwala. Akwai gajere sassauƙa, wannan alwala bata warware ba. So su Malikawa su suke duba da wato a wane yanayi mutum yayi, wato wane irin bacci kai, ba ruwansu. Dogon bacci mai nauyi, ka kwanta wato ana ta hira a guri, ƙarshe duk abin da ake baka ji ba, sai da aka ɗan yi wata shewa sai ka farka, sai ka ce me ya faru? Sai ai baka ji ba, wane ma ya zo har ya tafi, an yi kaza ka, ai wane ne ya zo yanzu ya tafi, aka yi magana a kansa shine ya tafi, aka yanzu wane ya zo nan, ce to kawai sake alwala. An fahimta? Kakkai wani musu wace a ai kaza ce, wane ya zo ya tafi, ya yi aƙalla minti 3 ana ta da duk abin da ya baka ji, wallahi ban ji ba. Ce to tayi ka sake alwala. Bacci dogo mai nauyi kenan. To akwai dogo sassauƙa, baccin kake ya kai tsawon wancan ɗin, amma har zuwan wanan da ya zo ya tafi duk kana ji. Eh, kana ji amma kana baccin. Yawwa, kana ji duk abin da ake yi kana da, yawwa kana ji, amma kuma bacci kake. To wannan shi ma ya yi tsaho, to an so ka sake alwala. To akwai gajere mai nauyi, ɗan gajere ne aka yi shi, amma kuma abubuwa da yawa suka faru a ɗan gajeren, ɗan taƙi minti 1 ko minti 1 da rabi, duk kai baccin, amma aka yi abin baka ji ba. Shi ma gajere ne bai tsaho ba. Yanzu ɗan baccin nan da na yi har an yi kaza, wallahi an yi kaza, an yi kaza, ɗan yanzu nan ba ce ƙwarai ko baka ji ba, to sake alwala. Eh, to sai gajere sassauƙa, ɗan ƙit ne kuma mai sauƙi, duk abin da aka yi ma kana ji, wataƙila ma har ka yi ma magana. To wannan shi ba sai an sake alwala ba. To da haka sai maganganu kan warwarewar alwala da sumba, warwarewar alwala da amai, da ya sunansa haɓo ko wanda yawwa abin jinin hanci ba, yawwa, da yin ƙaho, da kuma misali ɗaukan mamaci. Wannan su duka maganganu ne ba yanke cewa aka yi a sake ba, wajibi ba ne alwala ta karye dan waɗannan abubuwa kamar yadda muka yi magana. Sannan a babin da muka bari ɗin, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu maganin kokwanto lafiyayye. Maganin kokwanto, ka shigo sallah haka kawai, da ka shigo tsirit sai ka fita, da ka shigo tsirit sai ka fice, wai an tambaye ka ai alwalarka ce ta karye. An fahimta? To ai manzo Allah ya ba mu maganin kokwanto. Ta yaya zaka magance wannan kokwanton? Shine wato ta yadda zaka tsaya ka ga idan kana sallah sai ka ɗan ji wani motsi a cikinka. Wannan ɗan motsin da zaka ji, za a ɗan tashi abin kaɗan. Yawwa, wannan ɗan motsin da zaka ji shikenan a cikinka. To shin daga ka ji wannan motsin kawai zaka fita daga sallah, alwalarka ta karye? Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ba mu formula, sai ya ce sheɗan yana zuwa wa ɗayan ku a lokacin da yake yin sallah, sai ya busa a mazauninsa, sai ya riya masa cewar kamar yayi kari. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya ji haka, to kada ya komai, kada ya fita daga sallah har sai ya ji wato sauti ko kuma ya ji wari. To sannan sai ya fita, ɗan ƙara kaɗan, har sai ya ji sauti ko kuma sai ya ji wari. To in baka ji ƙara ba, in baka ji wato wari ba, to kar ka fita. To babu wani maganin waswasi, ilajul waswasati sama da wannan, babu. Ina fata an fahimta. Saboda haka kakka dinga yadda ka sa kanka har kokwanto ya zo ya aure ka, ya zama ya hana ka samun sallah a cikin jam'i. Ina fata an fahimta. Eh, ina ga za a ɗan matso da shi gaba kaɗan.
Ya hana ka samun sallah a cikin jami'i. An gane ko? Yawwa, in ba haka ba kuwa to wallahi sallar jam'i za ta gagari mutum. Sheɗan zai ta wasa da shi. Da ka shigo sallah sai ka ji kai alwala ta karye, sai ka fita. Da ka shigo sai ka ji alwala ta karye, sai ka fita. An fahimta? To kokwanto kenan. To kakka bari kokwanto ya aure ka. Kusan dai babin da muka fito, mas'alolin da muka tattauna kenan, babin abubuwan da suke warware alwala. Saboda haka yanzu za mu tashi babu adabi qada'il hajati. Babu adabi qada'il hajati, wato babi kenan da yake magana akan ladaban biyan buƙata, wato ladaban shiga banɗaki da biyan buƙata a shari'a, yaya ya kamata a gudanar da waɗannan. Saboda haka Al'amiru San'ani nan yake gaya mana, ya ce alhajatu kinayatun an khurujil bauli wal gha'iti. Shi haja kinaya ce ga fitar bawali ko bayan gari. An fahimta? Don haka me yasa ake cewa fitar wato yin bawali ko bayan gari ake ce musu buƙata? Saboda an riƙe hakan daga hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya faɗa hadisi ce idza qa'ada ahadukum li hajati, idan ɗayan ku ya zauna dan biyan buƙatarsa. Wato shari'a tana koya mana ladubba. Yanzu kawai mutum ya zo ya ce, ya faɗi sunan abu ya ce kashi ɗin nan, wannan ba ladabi a ciki. An fahimta? Yawwa, irin abubuwa ne ababen ƙyama da ake so a yi kinaya, a zaɓi wani lafazi da in an faɗa zai maye gurbin wancan, kuma ya zama babu wato fitowa a faɗi abin ƙarara. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza qa'ada ahadukum li hajatihi a wani hadisi. Da haka sai ake cewa a biyan buƙata, saboda manzo Allah sallallahu alaihi ya amfani da lafazin. Kamar yadda wasu malaman hadisi suna cewa babu takhalli, babu takhalli. Me ake nufi da takhalli? Shine kaɗaita. To shi ma dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira biyan buƙata ɗin da alkhala, ya ce idza dakhala ahadukum alkhala'a, idan ɗayan ku ya shiga gurin kaɗaita, ma'ana gun da zai kaɗaita ya biya buƙata kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da wannan, shine wasu suke ce masa babu takalli. Kamar yadda wasu malaman hadisi suna kiransa da babu listidaba. Shi dai duk wannan babun biyan buƙata ce babu listidaba. Me yasa? Saboda shi ma akwai hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yastadibu bi yamini, kada mutum ya yi tsarki da hannun damansa. To da haka sai suke cewa babu listidaba. Kamar yadda ana kiransa da babu tabarruzi, shi ma dai an riƙa daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce albarazu fil mawaridi, wato yin biyan buƙata a magangara. To duka wannan sunayen wato shi wannan wato abu da ake na biyan buƙata ne, duka shari'a tana sakayawa saboda yin ladabi. To babu adabi qada'il haja, babin ladubba na biyan buƙata, abubuwan da mutum ake so ya kula da su yayin da zai biya buƙata. To wannan babin abin da zai koya kenan. Ahmad, dawo nan kusa da Salim. An Anas bin Malikin radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-khala'a wada'a khatamahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance idan ya shiga makewayi, to wada'a khatamahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ajiye zobansa, baya shiga da shi, yana aje zobansa. Akhrajahu al-arba'atu, mutum huɗu suka fidda hadithin, Wa huwa ma'alulun, amma hadisin yana da wato wata illa a cikin isnadinsa. Da haka kuma za a faɗi mecece illar da malamai suka faɗa. Amma dai ladabi na farko da za mu koya kenan. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in zai shiga makewayi yake cire zobensa? Shine abin da za mu tambaya. To sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala wato ababen girmamawa ne. Haka duk abin da akwai ambatan Allah a cikinsa ana so a girmama shi. Don haka bai kamata ba shi abin da ya ƙunshi sunan Allah sai a bigiran da yake bigire mai tsarki, don kiyaye alfarmar sunayen Allah daga wulakantawa daga kuma ababen ƙyanƙyami. So bigiran biyan buƙata bai dace da wato ambatan Allah ba, ko kuma wani abu da aka ɗaura ko aka saka wanda cikinsa akwai sunan Allah kamar zobe. An fahimta? Haka dukkan wani bigire wanda yake na ƙazanta, to yana da kyau a tsarkake abin da akwai rubutun sunan Allah a jiki, a tsarkake yin ambatan Allah a gurin. Don haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in zai shiga makewayi yake cire zobensa. An fahimta? Me yasa? Ai zoben manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an rubuta Muhammadun Rasulullah a ciki. An fahimta? Lokacin da za a fara rubuta wa sarakuna wasiƙa, sai aka ce ya Rasulullah alaika salatu wassalam, ai sarakuna ba su karanta wasiƙar da babu stamfi a jiki, da haka a samar da stamp. To sai aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zobe, da aka yi masa zobe sai aka stamfin da Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk wasiƙar da aka yi, to sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai a dangwali abin da za a dangwala na stamfi, sai bayan an gama rubuta wasiƙar sai a danna wannan zoben sai stamp ɗin ya fito. Duk sarkin da aka kai wa wannan wasiƙa shaida ce daga gurin Annabi Muhammad take sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? To da haka tunda an rubuta sunan Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to duk sanda zai shiga makewayi sai ya cire zoben ya aje. To yanzu mun koyi ladabin cewar wani yakan je a yi mai zobe na azurfa sai a yi masa ayatul kursi, to ka a shiga ban ɗaki da shi. Wani a yi yasin, wani hasbunallahu, wani hailala, wani Allahu Muhammadu. An fahimta? Wani ya sawo wata ayar gwargwadon dai abin ko da wasa ga karatun nan, ko meye na sunan Allah aka sa a jikin wannan zoben, to kada mutum ya kuskure ya shiga da shi ban ɗaki. An fahimta? Wannan yana daga cikin ladubban biyan buƙata. Saboda haka a hadisin mun koyi wannan, mutum ya nesata. To wannan lokacin duk ba a yin banɗakuna ne ma ai a lokacin, sai dai a fita bayan gari a shiga sahara. To ana so dai mutum in zai biya buƙata ya zama a gurin da ba za a gan shi ba kuma ba za a ji shi ba. Ba za a ji shi ba, wato yanayin halin da yake ciki a banɗakin ba za a ji komai ba, saboda ai dan haka ne ma aka sa wa banɗaki alkhala, gurin kaɗaita, gurin kaɗaicewa kai kaɗai. An fahimta? Da alkhala ana sakin kalmar a bigiran da babu kowa, kuma bigiran da aka yi tanade shi dan biyan buƙata. Na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, a kiyaye duk abin da akwai sunan Allah a jiki da dukkan wani suna abin girmamawa ko sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duka nau'o'in sunayensa. An fahimta? To a kiyaye su daga bigire wanda yake mai najasa. Wannan shine abin da muka koya a hadisin. Wa anhu radiyallahu anhu, an karɓa gare shi dai shi Anas, Allah ya ƙara masa yadda. An ce hadisin yana da illa. Nan Al'amiru San'ani ya ce wato daga riwayar Hammam ne daga Ibnu Jurayjin daga Zuhuri daga Anas.
Marawaitan hadisin amintattu ne, sai dai shi Ibnu Jurayjin bai ji hadisin daga Imamu Zuhuri ba, ya ji shi daga Ziyad ibn Sa'ad ne daga Zuhuri da wani lafazin. So wahamin an ce an samu wahami, wahamin ya tabbata daga shi Hammamu ne, kamar yadda Abu Dawud da Suleiman bin Ash'as as-Sijistani ya bayyana. Shi kuma Hammamu ɗin nan amintacce ne kamar yadda Ibnu Ma'in yake faɗa, kama Imamu Ahmad dan Hanbal shi ma ya faɗa cewa wato tabbatacce ne a dukkan wajen shehunai. Ya rawaita hadisin marfu'i, ya rawaita hadisin mauqufi daga Anas ta okay, to an rawaita hadisin marfu'i, an rawaice shi mauqufi daga Anas ɗin ta wata hanyar ba ta shi wannan Hammamu ɗin ba. Bai haƙi ya gangarwa da hadisin shaida, kuma Hakim ma haka, da lafazin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura zobe wanda aka yi masa rubutu da Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idan zai shiga makewayi yana aje a zoben. Saboda haka waccan da aka ce aka raja wal arba'a huwa ma'lulun, ga illan nan da aka faɗa, amma kuma hadisin ya zama yana da wato shaidu da suke ƙarfafarsa. Haka shiga da Ƙur'ani ban ɗaki duk wannan haramun ne. An fahimta? So da mutum ya manta yana tunawa sai ya ƙoƙari ya cire ya fito da shi waje, saboda dai ɗabbaka wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wa anhu radiyallahu anhu qala, an karɓa daga gare shi dai Allah ya ƙara masa yadda ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza dakhala al-khala'a, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance idan zai shiga makewayi, ƙala sai ce, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ithi. Akhrajahu sab'atu. Wannan addu'a shiga makewayi kenan. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ithi. Yawwa, kaga kenan ladabi na biyu da za mu koya shine idan mutum zai shiga ban ɗaki ba haka kawai ake shiga ba. Kafin a shiga akwai wata addu'a da ake. Ma'ana abin da kake cewa, Allah ina neman tsari da kai daga gare ka, minal khubuthi, daga shaiɗani namiji, shaiɗanu maza kenan, wal khaba'is, da shaiɗanu mata. Su ne khubusi shaiɗanu maza, kuma khaba'isi shaiɗanu mata. An fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsari daga shaiɗanu don bayyana ubudiyya, don kuma sanar da al'ummarsa, ma'ana don yin ibada, ba wai dan za su iya masa wani abu ba. An fahimta? Yawwa, kakka ji ai yana neman tsari daga shaiɗanu, a'a, yana yi ne don bayyana bauta ga Allah da kuma koya mana mu da ba a kiyaye mu daga sharrin shaiɗanun ba yadda za mu yi. An fahimta? Amma shi manzo Allah na'am. Eh, ita ma laya duk bai kamata a shigar da ita ba. Eh, ita ma tunda ai laya ita ma an suturta ba, haka ne. Dan a malaman fuqaha suna cewa a iya shiga da ita. Ta yawwa, an rurrufe ta an yi waye. To amma dai in son samun ne mutum ya aje din kawai. An fahimta? Amma faƙihai suna cewa a iya shiga da ita ba komai ba, bai fito ba. Eh, to amma dai ya fi dai a ajiye. An fahimta? Eh. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi an kiyaye shi daga sharrin mutum da sharrin aljan. Allahu ya asmuka minan nasi, ko an shaiɗanun ma duka an tsare shi da su, yana ganin su, yana alaihi salatu wassalam. To an keɓe, me yasa to ita wannan addu'ar aka keɓanci in za a shiga ban ɗaki ake yin ta? Domin su shaiɗanu sun fi zama a irin wannan guraren. Saboda na farko gurare ne da ba a ambatan Allah a gurin. Saboda haka gabatar da neman tsari da ake kan a shiga dan ka katangu daga su ne, ya zama ba za su ganka ba. Domin shaiɗanu suna da wata dama akan ɗan adam wadda bai kasance a waninta ba. A lokacin da ɗan adam zai shiga banɗaki, shaiɗanu suna da wata dama a kansa wadda in ba a banɗakin ba ba su da ita. Me yasa? Saboda masu kiyaye shi a mala'iku ba su bi shi banɗakin ba. Yawwa, akwai mu'aqibat, lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfi. Su Raqibu da Atidu masu rubutu ne.
To akwai kuma mala'iku da ake ce musu alhafaza. Su wannan gadin ka suke yi kawai. Bodyguard ɗinka ne Allah yi su kawai suna dinga kare ka. Yanzu akwai mala'ikan da shi kawai abin da yake gadin ka da daddare kada maciji ya zo ya shiga bakinka in kana bacci, ba zai taɓa bari ba. Maciji ya zo ya shiga. Yawwa, shi mala'ika ne aka na musamman, ba zai bari maciji ya zo ya shiga maka baki ba. Saboda haka akwai aƙalla mala'iku guda 20 wanda suke yin duti ga kowane ɗan adam. 10 da safe, 10 da daddare. Wannan 10 in yamma ta yi za su tashi, wasu 10 su. Maulanmu a Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini a cikin littafinsa Al-Iqtisad fi Tashihi Qawaid Al-I'tiqad duk ya kawo su. Kowanne akwai mala'ikan da shi salati kawai, in kai salati kawai shi aikinsa kenan ya lura da salatin nan, ya dutinsa kenan a tattare da kai. Akwai wanda shi wannan ishu na maciji ɗin haka, akwai su waɗannan raƙibu da atidu, akwai su waɗannan mu'aqibat ɗin. To ala ayyi halin lokacin da zaka shiga ban ɗaki duk mala'ikun nan ba za su bi ka ba, za su tsaya. Su kuma aljanu saboda duk inda ake yawaita ambatan Allah dole su bar gurin. An fahimta? To da haka su kuma tunda ban ɗaki kaga an saka dokar kada ai kaza, kada ai kaza a ban ɗaki na shauran abubuwa, to sai suke tarewa a gurin. Kuma sannan dama su suna son guraren najasa ma, suna son wannan. Da haka ka lura in za a yi mugun asiri sai kaga ana amfani da najasa. In za a yi mugun asiri a haukata mutum ko a hallaka shi ko a raba shi da wani, to in mugun asiri za a sai ka ji an ce a kai masai ko a samu jini a saka ko a yi waye, saboda a yi wa aljanu abin da suke so. Kuma dama ai aljanu ne za su yi aikin, to a yi musu abin da suke so yadda da sun zo za su aiwatar da abin da an fahimta. To da haka tun da gurin zaman su ne, to kafin ka shiga ban ɗaki to ka buga wannan addu'ar. Shi yasa duk aljanun nan da yawanci mata suke buge-bugen aljanun nan da waye, yawanci a ban ɗaki suke kwaso su. Rashin kula da wannan addu'ar. Saboda in baka yi ba to suna da dama a tattare da mutum. Babu kariyar, ba wannan mala'ikun. An fahimta, suna daga waje. So wannan shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai matsa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake wato koya mana wannan addu'ar. Da haka sai mu kula da ta. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. A'udhu bika ay aluzu bika, ina fakewa da kai, wa atahassanu, ina katanguwa da kai, min al-khubuthi, daga mazajen shedanu, da kuma al-khaba'isi, wato matayen shedanu kenan. Wannan ladabi ne da za a koya yayin shiga banɗaki. Sannan hadisin ya tabbatar mana da cewar arwahu wanda suke na sharri, bad spirit kenan, rauhanai masu mugun sharri, to suna nan a guraren ƙyanƙyami da guraren ƙazanta. Za ka ji a ce a yi kaza, a kai bola, a binne a bola, a yi wane ne, duk irin wannan. To ai shaiɗanu ake bi guraren zamansu inda za su je su zauna don su aiwatar da mugun abu ga mutum. Allah ya kiyaye mu. To mutum bakwai dai su ne Ahmad, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Ibn Majah, Tirmidhi, An-Nasa'i. Waɗannan duk kowannensu ya rawaici wannan hadisi. Wa an Anas radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Anas Allah ya ƙara masa yadda ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadkhulul khala'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana shiga makewayi, fa ahmilu ana wa gulamun nahwi idawatan min ma'in, sai in ɗauki ni da wani yaro sa'ana, sai mu ɗauki tallawara ta ruwa, kamar a ce buta, wa'anazatan da kwagiri, fayastanji bil ma'i, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai tsarki da ruwa. Muttafaqun alaihi, Bukhari Muslim sun gama akan ingancin hadisin.
Wa anil Mugira ibn Shu'bata radiyallahu anhu qala qala lin nabiy sallallahu alaihi wasallam. Mugira dan Shu'ba a riwayarsa ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni khudhil idawata, riƙe wannan tallawaran, wato buta kenan misali a yanzu. Fan talaka, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi hatta tawara anni, har sai da ya suturtu gabari na daina ganin sa. Faqada hajatahu, sai ya biya buƙatarsa sallallahu alaihi wasallam. Muttafaqun alaihi. Hadisin nan Bukhari da Muslim sun gama akan ingancinsa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koya mana wato ladubba, yana koya mana ladubba na wato biyan buƙata. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai koyarwa ne wadda koyarwar nan take cike da hikima. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shiryar da mu zuwa ladubba na biyan buƙata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar ƙaramin abu ko babban abu na alkhairi ba face ya shiryar da mu akan wannan. Na'am.
Bayan gari daji da sauransu, tunda ba mashiga sai kai addu'a.
Na'am. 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 Idan bayan gari ne
Kamar daji haka ko bayan gari, da su ɓangaren bayan gari kawai bayan gida za a kewaye.
ko eh To dama ai a wancan lokacin ɗin ma hakan ne, ai ba banɗakin.
To
Da a gida ba banɗaki, wato gurin kaɗaici ne.
Da ka
Yauwa, da ka je yauwa sai ka yi, sai ka katange kanka kenan. An fahimta. Ai lokacin da gida duk ba wani gida da wani abu wai shi banɗaki. Eh, sai dai da mata da maza kawai duk fita ake. To kuma sannan shi biyan buƙatar musamman bayan gari ba cika yin sa aka yi ba, saboda ba wani cin abinci ake yi a lokacin ba. Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda tana cewa sai mu yi wata 2 ba a wani ɗora abinci. Abinda dabino ne za a ci kawai a sha ruwa shikenan. Ba wani taba, yanzu ne ai ake tafa ciki a ci ai damdam ai abu. Saboda da sai ai sati sati 2 mutum bai je ya kewaya ba. An fahimta. Yawwa, to da haka duk makewayin yana wajen gari. Yawwa, sai an fita wajen gari. Shi yasa ma ai alga'idu ɗin ai shine kwari a Larabci. Ba wai ba yawa ba banɗaki ba, ba kuma shi abin da ake yi ɗin ne alga'idu ba.
Banɗaki.
Shi sunan shi albarazu haka. Amma a Larabci alga'idu kwari kenan. So inda ake zuwa a biyan buƙatar sai aka sa biyan buƙatar ma sunan. Ina fata an fahimta. Kamar yadda mu a Hausa sai mutum ya ce zan yi bayan gari. To kaga bayan gari, kaga zan fita bayan gari ko? Kaga shine dai alkala.
Shi ne dai zancen.
Shine zancen. An fahimta.
Ya fita.
Yawwa, to shine. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sharhanta mana da dubban biyan buƙata. Daga ciki shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin tsarki da ruwa, domin shi yin amfani da ruwa ɗin shine mafi isuwa mutuƙa wajen tsarkakuwa. Sannan mun ga cewa manzo Allah sai yana koya mana tanadar abin da za a gusar da najasa da shi na ruwa ko dutse. Kuma ya halatta ka sa yaro ya ɗauko maka. Sannan kuma nesata da suturtuwa daga inda mutum zai biya buƙata daga inda mutane suke. Duk hadisin ya nuna mana haka. Kuma hadisin ya nuna mana falalar yi wa babba hidima. Sannan an so nisata ga barin mutane yayin biyan buƙata, a halaccin mutum wato maɗaukaki ya sa shashin jama'arsa ko almajiransa ya ce su yi masa wani abu na biyan buƙata, sai ya kawo ruwan alwala, samo min kaza. Wannan hadisin ya nuna mana haka. Sannan kuma halaccin riƙar buta a aje ta don yin alwala da kuma shiga banɗaki da shauransu, da kuma tanadar abin da za a gusar da najasa da shi kamar duwatsu haka. Tunda ai tsarki a shari'a wanda aka halatta akwai tsarkin hoge, akwai kuma tsarki na ruwa. An fahimta? To a da da ruwan yake wahala, da kuma cewa su a can dama a sahara ake. Ruwa abu ne mai wahala. Ko za mu ji wata mata da an dawo daga wata tafiya, manzo Allah sai ce a je a nemo ruwa.
Sahabbai suka fita neman ruwa, wanda aka tura su tafi neman ruwa suka ga wata mata, suka ce mata, ke baiwa Allah, ina ruwa? Ta ce, ganin da kuka yi min yanzu jiya, tun jiya yanzu na tafi neman ruwa, kun ga sai yanzu na da. So in za ku tafi neman ruwa kwana ɗaya ne, awa 24 ne za ku dana. Yanzu daga nan zuwa ku je ku ebo ruwan ku dawo nan inda kuka haɗu ne sai kun yi awa 24. Kaga yadda irin yadda ruwa yake wahala a wannan lokacin. So da ke shari'ar mu mai sauƙi ce a lokacin, sai aka sa tsarkin hoge ɗin nan da dutse zama shi ma duka ana yi. Amma duk da ga tsarkin hoge ɗin, amma shari'a ta fi son ruwa, dan har aka dinga yabon mutanen Quba da cewa su duk da ruwan da yake wahala, su duk inda ruwa yake sai sun nemo shi, da shi suke amfani, kamar yadda za mu ji a gaba. So kuma shar'anta yin tsarki da ruwa da rinjayar da shi akan takaita akan dutse, saboda ruwa ɗin shine asali a cikin tsafta da gusa da ita najasa ɗin da gurbi, kuma shine abin da jamhur suke kai. Ko kuma abin da jamhur suke kai shine mutum ya haɗa duka biyun, ya amfani da hajar ɗin, ya amfani da ruwa ɗin, ya amfani da duwatsu, ya amfani da ruwa ɗin. Farko ya fara yi da dutse don sauƙaƙa najasar, sannan kuma ya amfani da ruwa. Duk da malamai suna da maganganu akan shi hadisin wanda ya magana cewa mutanen Quba suna haɗa biyu ne, da dutse da abu, suna ganin da'ifi ne, kamar yadda ina ga Imamun Nawawi ne yake magana, amma dai za mu zo kan hadisin za mu ji insha Allah. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an karɓo daga Abi Hurairah Allah ya ƙara masa yadda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ittaqul la'inaini, ku kiyayi wato lamurra guda biyu masu jawowa a tsine ma. Ku kiyayi yin wasu abubuwa guda biyu da duk wanda ya ga kayi su zai tsine ma. Manzo Allah sai ya ce ku kiyaye su. Wanne ne abubuwan nan guda biyu? Sai ce allazi yatakhalla fi dariqin nasi, wanda zai zo hanyar da mutane suke wucewa ya zo ya yi bayan gari. Manzo Allah ya ce a kiyaye wannan, yana ja tsinuwa. Wani in ya zo zai cika Allah wadaran wanda ya zo wannan, saboda Allah, wani ya ce Allah ya isa, wani kaza, adadin mutane. Manzo Allah sai ce to a kiyaye wannan, saboda wani ba a san bakinsa ba. Na ɗaya kenan. Aw zillihim, ko kuma wanda zai je inuwar da mutane suke zama ya je yi musu bayan gari. Manzo Allah sai ce to a kiyaye wannan. Rawahu Muslim. Wa zada Abu Dawud an Mu'adh, Abu Dawud ya ƙara daga Mu'adh, wal mawarida, da magangarar ruwa. Magangarar ruwa mutum ya je ya yi wannan a gurin, tunda ai da ai gari can magangara ake zuwa a ebo ruwa, kowa da shi za a sha, da shi za a yi wanka, da shi za a yi komai. Sai ka je gurin da magangarar ruwansu take, mutum ya bayan gari a gurin. Manzo Allah sai ce wannan yana ja tsinuwa, mutum ya kiyayi irin wannan guraren, kada ya biyan buƙata a nan. Kaga shi ma wannan duka ladubba ne na biyan buƙata. Wane guri ne ma ya dace a yi, sai da manzo Allah ya faɗa, wane guri ne bai dace a yi ba. Wa lafzuhu, lafazinsa, ittaqul mala'ina thalasa, shi lafazinsa kenan, lafazin Abu Dawuda, ku ji tsoron gurare da suke ja tsinuwa guda uku. Albarazu fil mawaridi, wato yin bayan gari a magangara, wa qari'ati dariqi, da tsakiyar hanya, wa zilli, da inuwa. Wali Ahmad, daga Ahmad, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Abbas Allah ya ƙara musu yadda, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce au naqi ma'in, sannan wato a kiyayi naqi ma'in, gurin da ruwa yake, gurin da ruwa ya tattara, wato gurin da ruwa ne tattararre wanda shi ba tafiya yake ba, mutum ya zo ya yi a nan. Wannan shi ma wato ba daidai ba ne, saboda ta yiwu ai wannan gurin da ruwan ya tattara shi ne suke ɗiba, mutum ya zo ya ɓata musu shi, ko dabbobinsu, mutum ya zo ya ɓata musu shi. Manzo Allah sai ce mutum ya kiyayi bayan gari a gurin. Wa fihi ma da'afun, amma da a ciki akwai rauni. Wa kharaja Dabarani, Dabarani ya fitar da annahaya an qada'il hajati, hani ga biyan buƙata tatal ashjaril musmirati, ƙarƙashin bishiyu masu 'ya'yan itatuwa. Bishiyar duk da take da ɗan ice da ake ci, To kada a je a yi, saboda to ai wani zai zo ya hau ya je ya cira, in ya zo ya gani duk sai ya ji ba daɗi, an masa ba daidai ba. Wadaffatin naharil jari, manzo Allah sai ya ce da gefen ruwa mai wucewa, gefensa ko nan gefen ko nan gefen, manzo Allah sai ce kada mutum ya je. So ai a nan gefen mutum yake zama ya ibi ruwan. Wani kuma da ƙa'ida ma ba ma kofi ake da shi da waye ba, idan dan shan mutum ɗaya ne, in ya je bakinsa zai kafa ya sha, gefen zai ɗan tsaya ya kafa bakinsa ya sha. To ya zo zai zauna ya ga wannan, to zai jawo tsinuwa. Manzo Allah sai ce da abu a kiyaye irin wannan. Min hadisi Ibn Umar bi sanadin da'ifin, da sanadi wanda yake mai rauni. A manzo Allah sallallahu alaihi yana kwadaitarwa a sakar wato kara girmama mutum, girmama mutum wanda aka fifita shi kada ya kama da dabbobi. Dabbobi ne suke yin bawali, suke yin abu duk inda ya samu. An fahimta? Yawwa, sai to kada mu kwatanci da su mu zama kamar dabbobi, mu bambanta sosai kuwa. Ai shikenan an hana ɗin ma gashi ana samun ɗaiɗaiwa, to ina ga kuma an sa ba a sa dokar ba. To na farko kenan. Sannan abu na biyu, akwai likitancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ciki. A ƙwarai kuwa, ala yanzu duk waɗannan cuce-cucen ai daga shara suke tattasowa yawanci, gurɓatar yanayi ai daga nan ne. A zo shara a ƙona ta, a tara shara a ƙono ta, hayaƙin ne ya taso ya bazamu. Wasu suna girki a tsakar gida, hayaƙin ne ya shigo ya sauka. Wannan tasirin abun inda wanda yake da larurar kaza yayi bayan gari yayi kaza yayi kaza, hayaƙin ya ɗebo ya shiga cikin abinci kuma an ɗauka an ci, to sai a ɗau cutar. An fahimta? So kaga hikima ta likitanci na Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da ya hana irin waɗannan abubuwan. An fahimta? Ga darar ɗinsu muna ɗauka. Saboda shi in dai aka ƙona abu hayaƙi ya tashi, to fa ko ina zai iya zuwa, duk nisan guri zai iya zuwa. Don haka yau duniya babu abin da take faɗa da shi yau, ba abin da take ganin ƙalubalanta a wannan ƙarnin da muke ciki kamar gurɓatar yanayi. Ko me suke ce masa, ko climate change, ko me suke ce masa, tarika suke na musamman kan gurɓatar yanayi ɗin nan. Gashi nan ana ta fama da shi, da irin su to gashi to kunci da yanayi ya sa girkin mu da gawayi ake. To shi ma kuma kaga yadda yake da gurɓata yanayi so na bala'in gaske kuwa. Sannan shi makamashin da ake kunna shi leda, bala'in ta ba ɗan ƙarami ba ne. In aka ga tasirin da wannan hayaƙin ledar da za a kunna gawayin da shi, inda za a sa Microsoft mutum ya shaƙa a je a nuna masa abin da ya shaƙa, to sai hankali ya tashi, sai mutum ya kasa bacci. Ita wannan hayaƙin ledar na ita wannan ledar ba, bala'i da masibar da yake cikinsa ba ɗan kaɗan ba ne ba. To amma ƙasashe kuma ba mu kaɗai yake ba, masu yin har su manyan ƙwarai kuwa, ai taruwa yake yana tashi sama, yana sama, kuma iska tana yawwa gurɓata yanayi, iska tana kaɗa shi guri da guri, iska tana kaɗa shi ne haka. An fahimta? Saboda haka duk irin waɗannan abubuwan manzo Allah sallallahu alaihi gashi nan, shi yasa ya ce alawatan alama ya tawalladu min zalikal maradil ma'ruf bil balhasiya, wani ciwo da yake ake ce masa balasiya, duk daga wannan yake faruwa. Ko ya biya buƙatarsa inda yake zama da shi da ƴan uwansa, inda ƴaƴan itatuwa suke faɗowa. Ƙarshe bishiyar ba hawa ake ba, faɗowa take yi, kayan in suka nuna za su dinga faɗowa, sai mutum ya zo ya zauna kuma ya yi bayan gari a gurin. So ya cutar da mutanen da abin da yake faɗowa sai a ƙyanƙyama a ɗauka, kaga ya cutar. To duka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsautar da mu daga afka cikin waɗannan aikin wanda yake jawo a dinga tsinewa mutum, wanda hakan zai jawo kore mutum daga rahamar Allah. Marawaicin hadisin sai na Mu'adh dan Jabal dan Amr al-Ansari, Abu Abdurrahman al-Madani, ya musulunta yana ɗan shekara 18, ya je yaƙin Badar. Duk wani yaƙi da manzo Allah ya je sallallahu alaihi wasallam duka ya je. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa sa shi alƙali a Yemen, ya sa shi kuma shine malami. Yana cikin sahabban da suka haddace Alƙur'ani mai girma.
Sai na Mu'azu dan Jabal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Mu'azu zai zo ranar alkiyama shine shugaban malamai. In dai kai malami ne, to a tutar Mu'azu kake, wai Mu'azu shine shugaban ku gaba ɗaya. Eh, imamul ulama ne ranar alkiyama. Kuma manzo Allah ya faɗa a al'ummar sa ba wanda ya fi shi sanin halal da haram. In dai abu kaza halal ne, abu kaza, to Mu'azu ya sani, ya fi kowa sani a al'ummarsa. A alamuha bil halali wal harami kenan. Sai na Mu'azu dan Jabal, Allah ya ƙara masa yadda. Abdullahi dan Abbas ya yi karatu, ya riƙi karatu a gurinsa da Abdullahi dan Umar. Tabi'ai wanda suka riƙi karatu gurin Mu'azu dan Jabal akwai Amr bin Maimun, akwai Abu Muslim al-Khawlani, Masruq da jama'a da yawa. Sayyidina Umar ya sa shi gwamna a Sham bayan wafati, bayan Abu Ubaida. To ya yi wafati a wata annoba da aka yi ta, wata mashahuriyar annoba da ake ce mata annobar Amwas, irin kwalara ce da za ta faru, ta ɗibi mutane, ta ɗibi sahabbai da yawa ta tafi da su, suka yi shahada a wannan annobar shekara ta wato 18, yana ɗan shekara 33. Wanda ya fidda hadisin Imamu Ɗabarani, Abul Qasim Suleiman bin Ahmad Ɗabarani, wato malamai sun yabe shi, yana daga cikin sadaukai a fannin ilimin hadisi, ga gaskiya ga amana. Ya yi hijira don neman ilimi zuwa Sham, ya zo Makka, ya zo Madina, ya zo Misra, ya zo Baghdad, ya je Kufa, ya kewaye Aljazira da wani wannan. Ya yi karatu, ya zantar da hadisi, ya karɓi hadisi daga shehunai dubu ko sama da dubu. Allah ya ƙara masa yadda. An haife shi shekara ta 260, Imamu Ɗabarani wanda ya fidda hadisin kenan. Saboda haka sai mu kwana a nan, Allah ya kai mu rana ita yau insha Allah sai mu tashi hadisin Sayyidina Jabir. Walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.